على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin 15 da wata na Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 4 da wata na 6 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Matnul Iziya na Abil Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shadili alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin fiqhun al-Imam Malik a wannan masallacin mai tarin albarka na An-Nur da yake a unguwar Makoyar Amare a wannan gari mai tarin albarka, garin Tawa, jamhuriyar Niger. Muna cikin abin da ya shafi bayani akan abin da ya shafi arwalla. Mun karanta kusan mustahabbai na arwalla bayan mun karanta sunnoni da farillai a cikin wannan littafi na Iziya. Za mu tashi gabar da malai yake cewa tambi. Kun ga wurin ko? Masha Allah. Malai ya ce tambi ay tunatarwa ko fadakalwa. Az-ziyadatu ala thalathati ghairu mashru'a. Ƙari akan wanki guda uku ba abu ba ne wanda shari'a ta zo da shi. Mun yi zancen abin da yake mustahabbi ne mutun ya wanke gabobin arwalla guda uku uku, haka ne? To malai ya ce ƙari akan wanki guda uku ba shari'a ba ne, ghairu mashru'a, ba shar'anta maka ba yin ka wanke uku ai huɗu ko biyar. Abinda yake shari'a shine wanki guda guda uku. Mafhum? Tayyib. Malai ce wa ikhtulifa hal tukrahu aw tumna. Sai dai malamai sun yi saɓani akan hukuncin ƙari. Menene hukuncin wanda yayi ƙari a wajen arwallarsa, ya wanki guda huɗu ko biyar a inda ake wankewa uku, wannan musulunci ne karantar? Shin makaruhi ne ko kuma mamnu'i ne, abin da aka hana ne ko kuma abin da aka kyamata ne? Ina fatar mu fahimta. Wanda akwai sha'air na ahlul bid'a wanda su suna ganin kamar ana iya ƙara, shi yasa malace ghairu mashru'a, ba shari'a ba ne. To faɗin malam da ya ce an abun nan an yi saɓani, malaman fiqh su yi saɓani, shin ƙari a cikin arwalla wannan ƙarin makaruhi ne ko kuma a'a mamnu'i ne, abin da aka hana ne ko kuma abin da aka hana ne? Sai malam yake cewa to qaulani mashhurani, akwai zance mafi bi, zance ne guda bi mafi shahara wanda su fi suka fi shahara a wajen malamai. Wasu suna ganin makaruhi ne, abin da an kyamata ne, barin shi shine mafi a'ala. Wasu suka ce a'a mamnu'i ne, abin da aka hana, an hana yin ma haka qat'an, wanda malam ya takaita akan wannan. Amma dai malamai suna cewa tukrahu fi rabi'a, an kyamaci ƙari a makaruhi ne yin ƙari na huɗu. Suka ce kuma an abun nan, an kuma hana ƙari na biyar. Ina fatan mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Da haka kauli na mafi rinjaye shine abun da yake an kyamata, ko kuka ce a'a balma abun da ya zo musulunci shine ka tsaya a inda Allah subhanahu wataala ya shar'anta maka a rayuwa. Duk da wannan wanki annabin Allah ne yayi, sunna ce muakkada. Malam ya kashi a cikin babi na mustahabbai. Ina fatar mun fahimta. Malam ce qaulani mashhurani, akwai zance guda bi mafi inganci. Sai malam yake cewa Wala yustahabbu italatu al-ghurrati wa hiya az-ziyaratu ala ma wajaba ghasluhu min al-wajhi wal yadayn ma'a al-mirfaqayn, wal yadayn ma'a al-mirfaqayn. Malace wala yustahabbu italatu al-ghurra, ba a son ƙari akan abun da itala tsawaita wanke huraren da ake wankewa a arwalla. Al-ghurra shine huraren da ake wankewa a arwalla. Wannan wurin idan mutun ya tashi kiyama zai tashi yana mai haske a gaban Allah subhanahu wataala, kamar da mun karanta a hadisi cikin Umdatul Ahkam ko cewa Aba Hurairah ya zo da zance duk wanda yake iya ƙari akan hurrarsa falyaf'al. Muka ce wannan zance ne na Aba Hurairah, ba zance Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. To mala ya ce wala yustahabbu, ba'a son italatul ghurra, tsawaita wuraren da ake wankewa a cikin arwalla. Idan baka san ghurra ba sai ce wahiya ziyaratu ala ma wajaba ghasluhu, shine ƙari akan abin da ya zama to wajibi a wanke sa. Duk abin da ya zama to wajibi ne a wanke sa, to ba a son ka huce gona da iri, ka tsaya inda aka ce ka tsaya. Ina fatar mun fahimta, domin Allah hadda hududan fala ta'taduha ko Allah ya iyakantar da wasu iyaka kar mu ƙetare a cikin komai na rayuwa. Ka tsaya a inda Allah subhanahu wataala ya nemi ka tsayi, ƙari akan abun da shi Allah ya, a inda Allah ya ce ka tsaya, wannan shine ake ce ma bid'a. Ko kun bayyana ma'anar bid'a? Shine kai ƙari akan abun da aka ce ka tsaya akan sa, wannan kai bid'a a cikin abu. Ina fatar mun shine ka kirkira abun da baya cikin addini ka sanya cikin addini. وهي الزيارة على ما وجب غسله من الوجه واليدين مع المرفقين، shine ƙari akan abun da ya zamanto wajibi na a wanke sa daga huska. Kaga huska ana wankewa ne daga matsalar gashi zawwa haba da kuma abun da yake kunne zuwa kunne ko. To wannan shine, to mutun ya ƙara ya wanke hadda wuya da sauransu, duk wannan baya cikin arwalla. Sai ce saboda mutun yana son ya tashi yana mai haske. Annabi ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajilina min athari alwudu. To saboda hakan sai mutum ya ce a shi bari ya wanke ma inda ba a ce ya wanke ba, to yayi banna yake iya lalata wancan abin da yayi na ibada. Misalin sa, in kana son ka fahimta, kusan bil isharati allabibu yafhamu. Ka cika so na ruwa, sai kuma ka bar famfo buɗe, mi zai zuba, wanda ke cikin ma za su dinga mi tarara. To haka ibadar ka in zaka yi ƙari akan abin da musulunci ya karantar da kai, to wannan ana ji maka tsoron ibada abin da ka aikata wanda yake daidai ma zai iya tafiya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ma al mirfaqaini, tare da mirfaqaini, tsintsiyar hannu. Abin da yake sunna shine ka wanke zawa tsintsiyar hannu. To ƙari akai kuskure ne, ƙari akan tsintsiyar hannu kuskure, mutun ya wanke har ya zo damtse kuskure ne. Kana toilet, wannan ta zan toilet ta wuce, ta yi ta daga zama arwalla. Ina fatar mu fahimta. Mala ce wala mashu raqabati, ko kuma shafa wuya. Mala ce la yustahabu, ba a son kana arwalla ka shafa arraqaba, wuyanka, ba a buƙata, ba ga cikin abun da ake wankewa a cikin wuraren arwalla. Wala ba'sa bi mashi al-a'da'i bil mindil, a'da'i bil mindil. Mala ce ba laihi mutun ya shafa gabobinsa da al-mindil, shine mushor. Da ba laifi ka shafa gabobinka da mushor. To wani huri a ina ne ake wannan zancen? Na'am, a ina ne ake ba laifi? A wani wuri? A cikin mi? Na'am, ban fahimta ba. A ina ne mutum zai yi amfani da mushor? Kamar a inda ake shafa ne ka shafa mushor ta, ko kuma ya ake nihi? Abinda ake ni a nan, wala ba'sa ai bi ma'ana yajuz, ya kamata, ya dace, ba lai ba illa ba ne mutum da ya shafe, kai arwala ka shafe wannan danyin da mushor, ba lai. Ko kun fahimta? Kai arwala ko kayo wankan janaba, to ba lai ka ɗauki sarfiyar ka ka goge jikinka, ba illa ba ne.
Ko kayi arwalla, ba laifi ka samu wani mushuwar ka dan goge hannayenka, goge jikinka, wannan ba illa a ciki. Mun fahimci karatu? Shine abin da malam yake ni ba ana nihin ba a inda ake wankewa ka goge da mushuwar shikenan ka wuce wuri. Ba wannan ba ne. Mun fahimci wannan tambihi. To wannan remark ne da malam yayi muna. Sai ce faslun al istinja'u wajib. Al istinja, shari'ar musulunci ta karanta da mu ababe guda biyu wajen tsarkakewa daga abunda mutun yake na hadasi. Akwai al-istinja, akwai al-istijmar. Istinja shine mutun ya tsarkake kansa ta hanyar ruwa. Istijmar kuma shine mutun yayi amfani da dutsi ko kuma takarda ko lotis wajen tsaftace kansa. Kusan a musulunci akwai abin da ake wato dake cewa equivalent. In babu kaza, kaza yana tafiya a madadin sa. Haka ne? To a musulunci akwai wannan. Yanzu misali da aka ce kai arwalla, sai aka ce in babu ruwa kai ni kai taimama. Kaga taimama equivalent kimi tace arwalla. Ina fatan mun fahimci wannan. To shine malake cewa a ɓangaren tsabtacewar jiki idan mutun yayi hadasi to zai iya amfani da abu guda biyu. Idan babu dai sai yayi guda, sai yayi ɗayan. Idan babu ruwa to sai mutun yayi amfani da dutsi. Mun karanta a Umdatul Ahkam cewa ana son kai mi wutiri, domin hadisin da yake cewa inna Allaha witrun yuhibbul witra, shi Allah shi kadai ne yana son abubuwa kadaya. Shi yasa ai ake son ma ka dinga aiki da number and pair, kai ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 15 ko 17 ko 19 ko 21. Mun fahimta? Masha Allah. To wannan al-istinja shine tsaftace jiki ta hanyar rage wannan, tsaftace jiki ta hanyar amfani da ruwa. Tsaftace jiki ta hanyar amfani da ruwa shine al-istinja. Malace wajibun, wajibi ne. Ma'ana idan mutun yayi bawali ko yayi kashi ko mani ya fito masa ko mazi ya fito masa, to ya zan wajibi ya tsaftace kansa, shine ake nufi. Idan mutum mani ya fito masa ko mazi ko yayi bawali ko yayi kashi ko mace jinin haila ta fito mata ya zo mata, to ya zan wajibi ta yi abin da ake cewa istinja, ta tsaftace kanta ko ya tsaftace kansa ta hanyar amfani da ruwa. Wannan wajibi ne. Dan kar mutun ya irin na arna, mutun kawai ya je yayi bawali kawai shi dai dan abun ne ya wuce. A'a, musulunci ya karantar da kai amfani da ka sanya ruwa ka wanki. Wa huwa ghaslu mawdi'il hadath bil ma, malace shine wanke hurin hadathi a inda mutun yake hadasi. Ai al hadath yakhruju min as-sabilain, hadasi na fita daga hanya guda biyu, hanyar da bawul ke fita da kuma hanyar da kashi ke fitowa. To wannan shi ake cewa istinja'i. Sai ce wa yustanja min kulli ma yakhruju min al makhrajain mu'tadan siwa ar-rih. Ana istinja'i a sanya ruwa a wanke duk abin da yake fitowa ta hanyar nan guda biyu, ta hanyar gaban namiji da kuma duburarsa. Abin da yake fitowa na al'adance wanda an san yana fitowa, banda abin da na rashin lafiya ne zai zo. Abin da yake na rashin lafiya ba a zancensa. Siwar rih malat, duk abin da zai zo maka wanda al'dabi'a ce ta dan annabi Adam kowa na yi, to zaka wanke sa idan ya zo maka, amma banda iska, banda tusa idan mutun yayi shi ba su cewa sai ka ɗauki ruwa ka je ka wanke ke. Ko kuma bai ci karatun iska ba za a wanke ba, amma bawali in kai sai ka wanke, kashi idan kai sai ka wanke, mani idan ya fito mutun sai ya wanke, mazi idan ya fito mutun sai ya wanke. Sannan haka idan jinin haila ko jinin biki ya zo mace sai ta wanke wannan hore. Ina fatar mun fahimta. Amma idan shi iska ba da shi ba, idan mutun ya iska ba zai wanke ba. Wasifatuhu, to malam zai karantar da mu ya ake wanke kazanta idan ta zo, domin wannan hadisin kazanta ne, ya ake yi? Sai ce an yabda bi ghasl yadihi al-yusra, shine gabanin ka kama ruwa ana son ka wanke hannunka na hagu, hannunka na hagu ka wanke sa gabanin kai ka je da wanke. Mihe hikimar cewa ka wanke hannunka gabanin ka Ka tabi al'aurarka da wannan hannun, shine wala Allah ya kasance akwai wata cuta, wani virus, wani microbe a hannunka. To ta wannan hanyar ka taba shi baka wanke wa, zai iya sanya a wannan rashin lafiyar ya shige ga sai wata infection ya kama ka. To kaga musulunci akwai ya karanta da mi tsafta, ya karanta da rigakafi. Akwai abin da ake kira rigakafi. Kun ga kuma da wannan musulunci ya karanta da wannan cewa kafin mutum idan kai bawali, kafin ka wanke, to ka wanke hannunka na hagu da zaka yi amfani da shi wajen wankewa, domin ba a sa hannun dama a wanke bawali ko kayan kashi da akai. Ana amfani da hannun hagu ne, haka ne? To tunda haka ne, to akwai buƙatar ka wanke wannan hannun kafin ka je da wanke bawalin ko kuma kashin da kai ko maniyin ko maziyi. Domin a hanya guda uku mutum yana yawan ɗaukar rashin lafiya, hanya guda uku. Na farin hanyar baki, shi yasa musulunci ya karantar da kai in zaka ci abinci ka wanke baki hannayenka, domin kana kake iya kai microbe a bakinka, sai aka ce ka wanke ko da akwai wasu sinadarai da na rashin lafiya ka wanke su, ka gusar da su. Domin ruwa ba abin da bai gusarwa, babu abin da ruwa baya gusarwa. Tunda ya gusar da janaba akai ibada, to min babu aula ya iya gusar da duk wani abu a rayuwa. Mun bayyana dai kenan. Hanya ta biyu da ake ɗaukar rashin lafiya shine hanya ta dubura ko kuma ta al'auran namiji ko mace, ana ɗaukar rashin lafiya ƙwarai. Mun bayyana wannan hanyar ana wanke, ana ɗaukar rashin lafiya sosai. Shi ya sanya musulunci ya karantar da cikai shi ma idan zaka wanke to ka wanke hannunka. Sannan kuma idan ka shiga dush yana da kyawu ka zuba ruwa, domin ka akwai shi ma ana samu wasu sinadaran rashin lafiya sai ka tafiyar da su. Ko kun bayyana? Kanka kuskura ka dinga shiga makewayi baka zuba ruwa, wannan zai sa ka ɗauki infection, sanyin gaba. Kuma sanyin gaba babban rashin lafiya, sanyin gaba yana illata ɗa namiji, uwa uba ma mace. Daga cikin illar sanyin gaba yana hana haihuwa. Daga cikin illar sanyin gaba yana mi yana hana, yana saboda yana yaki da mani dan annabi Adam, yana kashe shi. Sinadarin mani da nake da ke sa haihuwa yana kashe sa. Kun bayyana? Dake kuma yana ga cikin abin da ke sa al'aurar namiji ta zama to karama, ta kankanta, kuma take sanya ta kuraje gaban sa, wasu ma har ruwa suke musu. Kaga rashin lafiya ne mai muni, rashin lafiya ne mai muni ko wanda ya kamata a ce an yi yaki da shi. To daga cikin abin da ke amfani ke tafiyar da ke amfani ke magance sanyin gaba a likitanci na addini akwai khallu tuffah. Khallu tuffah yana daga cikin abin da ke wanke, ke warkar da ko kuma ke kare mutum daga dokar sanyin gaba, infection. Shan sa da sa shi a buta mutum ya kama ruwa da shi duka yana taimakawa, da wanke dushi da shi. Ashe yasa za mafi yawan mata zaka ga su da infection, sanyin gaba. Keke kaga mace kawai keken gaba ya addabe ta, mijinta yana kwanciya da ta ba wani daɗi da yake ji, gaban duk ya bushe. Duka wannan illa ce ta sanyin gaba. Allah ya kare mu da irin wa'annan rashin lafiyoyin baki ɗaya. To dan samun kariya da wannan sai musulunci ya karantar da kai hanyar nan kariya. Hanya ta kula ake dokar rashin lafiya shine ta hanya ta hanci, ta shaka. Ana dokar rashin lafiya ta hanyar shaka. Shi yasa da Allah ya tashi ma duniya wa'azi a 2018 2020 ko, sai Allah ya turo mutane COVID-19, sai ta addabi al'ummar duniya baki ɗaya, musamman ma kafirai sun fi kowa damuwa da shiga cikin tashin hankali game da wannan rashin lafiyar da aka yi. Ina fatar mun fahimta. To Allah ya kare mu. Da haka duk musulunci ya ba da kariya ga wa'annan, musulunci ya ba da kariya ga wa'annan ababan. To mallai yake cewa wasifatuhu an yabda bi ghasli yadihi al-yusra. Sifarsa shine mutun ya fara wanke, ya soma fa wanke hannunsa na hagu qabla mulaqati hal adha, gabanin ya hada ta da kazantar, gabanin ya kai da wanke bawalin ko kashin, to ya wanke hannunsa na hagu. Thumma bi ghasli mahallil bawl. To idan kai kashi kai bawali, Idan ka zo wankewa ba duka ba ake wankewa, a'a, zaka fara wanke gabanka ne, wurin da bawli ke fitowa nan ake fara wankewa, sai ka tsaftace inda bawli ke fitarwa, sai kuma ka fitar, sai ka wanke a inda kashi yake fitowa. Wannan abun na daga cikin abun da wasu mata suka sanya ma diyan su rashin lafiya na sanyin gaba, na infection, da wasu rashin lafiyar da ba a san da su ba. Sai ga mace in yaro yayi kashi ta zo daga basu duk tana wanke bayan sa, ake zawa duka a wanke. Wannan kuskure ne, sai ya sanya danki ya tashi da sanyin gaba. Abinda yake shine za a wanke masa inda yake yin bawalin ko inda take yin bawalin. Idan aka tsaftace wanda yake yin bawali, to sannan kuma a zo a wanke wurin da ake yin kashi. Mun banci karatu? Wannan shine abin da saboda mutum yake da ko rashin lafiya daga duburarsa ya sanya kuma cikin gabansa, kuma kaga an samu matsala. To amma idan ya wanke bawali, to wancan mimba, wancan kashin, to hanyar rashin lafiya da ake doka ta wajen bawalin, sinadarin bai kai yayi atake kin ba duburar mutum. Amma abin da ake ɗauko na rashin lafiya yake iya atake kin al'auran namiji ko mace, ya zama to ya tashi da rashin lafiya. Ko kun bai ci karatu? Masha Allah. Thumma yantaqilu ila mahallil ghaid, sannan mutun yayi intiqali, shine ya ciratu bayan ya wanke, sai ya ciratu ya je ya wanke wurin da bayan gari yake fitowa. To ya ake wanke kashin? Malaka wai sabbul ma'u ala yadi, sai dinga zuwa ruwa a hannunsa, ghasilan biha al mahall, yana wanke wannan wurin. Kana zubo ruwa a hannun ne kana wanke a inda kazanta take ta fito. Wa yastarhi qallan, sai dan karkata ya dan mike kadan. Me dalili? Saboda ya samu ya isar da duk wanke duk wani kazanta take fitowa, saboda ya samu ya tsaftace wannan wurin da kyau, ya dan karkata yadda zai iya wanke, ya tabbatar ko ina ya wanku. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Wa yujidu al'araka hatta yunqil mahal, malace zai goga, ya ta gogawa, ya guzoza har ya tabbatar wannan wurin ya tsabtatu. Sai ya tabbatar, kada ya je ya bar wani abu nasa. Kusan nasa? Mutun ya bar wani abu da nasa, kusan nasa? Ba ku karatu Hausa kenan. Abu ka san nasa? Me nasa? Eh, ba lasa ba, nasa. Kamar ya bar wani abu wanda bai ida wankewa ba, wannan abun shi kira nasa. Kada ya bar wata dauda, wata kazanta wanda bata wanku ba, ya bar wurin da bai darwayo ba. Kamar a wanke kwano ne yayi jirwe, kaga ai bai wanku ba ko? To kada ya wanke wannan wurin, ya bar wurin ya zamanto da kazanta bata wanku ba. Shi ya ce sai aka ce ya goga, ya goga, ya goga hannunsa da wannan inda kazantar take, yana zuba ruwan yana wankewa har ya tabbatar wurin ya tsabtatu, bai bar wani abu ba na kafa ta kazanta. Dan akwai wanda zai je ya wanke kashi kuma kaje yana warin kashi, kaga ai bai mi ba, bai wanku ba kenan ko? To saki ka tabbatar ka goge da kyau, ka zoza da kyau har ka tabbatar komai ya fita. Mafhum? Tayyib. Malace thumma yaghsilu yadahu ba'da zalika biturab. Bayan ka tsaftace ka wanke ko bayan ka wanke inda bawli ke fitowa, ka wanke inda kashi ke fitowa, ka tabbatar komai ya wanku. To yanzu hannunka da ka wanke wannan kazantar, to shi ma akwai buƙatar ka wanke shi da ƙasa, sai ka goga shi da ƙasa ka wanke, saboda ta kuma ƙasa tana fidda kowane microbe. Akwai abunda so Jabel bai fitar da shi sai ƙasa, Omo bai fitar da shi sai ƙasa. Ai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza walagha kalbu fi ina'i ahdikum falyaghsilhu sab'an. Idan kare yayi lalla sa cikin kwanan ɗaya daga cikin ku, to ya wanke sa so bakwai, ya sanya kuma ɗaya daga cikin wankewar yayi amfani da ƙasa. Mun karanta muka ce ƙasa tana daga cikin abun da ke fitar da ƙazanta ƙwarai. Bature da ya samu ilimin zamani, wanda Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya ko, To bature ya tabbatar da cewa kare idan yayi amfani da kwano, sabulu da omo da odi ya baya fitar da wannan abun, ko ya gusar da shi ba zai gusar da shi 100% ba. Amma ƙasa da aka auna a ilmance, aka sanya alabo aka auna, to tana fitar da wannan microbikin baki ɗaya. To shi yasa sai malace yanzu tunda ka fitar da kazanta, wannan kashin da bawalin akwai rishin lafiya tattare da shi, to sai aka ce sai ka wanke hannunka da ƙasa. To ba laifi idan kuma baka samu ƙasan ba, irin yanzu dush kinne na 'yan zamani, sai ka sa akwai wani shampoo ko kuma wani sabulu, ba laifi sai ka sa sabulu ka wanke hannayenka. Amma dai ka fito daga dushar baka wanke hannunka ba, gaskiya kuskure ne. Kuma ka zo ka ɗauki wani abu kai amfani da shi, wala Allah microbe da yayi saura akwai wani rashin lafiyar ce kuma zaka iya doka kai baki, kuma sai mutun ya ta shi yasa kaga mutane ba su da lafiya. Wallahi kaga mutane ana tafe duka wannan abubuwan ne ba a kula da tsafta. Shi tsafta, kula da tsafta daga cikin abin da ke taimakawa mutun ya zamanto ya kare kansa daga mafiya yawan rashin lafiya. Ko mun fahimci karatu? Allah ya datar da mu. Mala ya ce wa nahwihi, da makamantan wannan. Ma'ana in babu ƙasa, ashe mutun zai yi amfani da sabulu ko shampoo ko kuma wani abu da ake wanke hannaye da shi, ko mu duk zaka yi sanya ka wanke hannunka da bayan ka fito daga makewayi. Amma in akwai ƙasa to kai amfani da ƙasa shine mafi a'ala. Allah ya dace da mu. Malan duniyar nan ko abubuwa sun sauya. Ababe yanzu lokacin da ke da kai ginonin laka a cikin garuruwa, ba kamar yanzu da kowa ba ya bai da kansa, an tafi zamani. Inji ma mutun ya fa kuna wasa kawai sai wani ƙarfe ya yanke ka, ba zan ci aje maka allurar tetanus ba. Kawai da gina ake murmuro kashin awaki da ake murza shi a zuwa kuma ka warke shikenan da ikon Allah. Haka ne ko ba ga ba ne? Amma yanzu wannan shi na yi. Allah ya dace da mu. Mala ya ce wal istibra'u wajibun, istibra'i wajibi ne. Me istibra? Sai ce wa huwa in infirahu ma fil makhrajain min al adha, ka kuɓutar da kanka daga abin da ke fitowa na kazanta, wannan wajibi ne. Mutun ya kuɓutar da kansa ya ciratu da duk abin da ke fitowa, bawali ko kashi, wajibi ne wannan. Wannan abin wajibi ne. Ma'ana idan mutun yayi bawali, kusa akwai wanda zai yi bawali ko sai in ya kare bawalin kuma ya wanke, sai kuma kaga ya maida wannan sa, sai kuma wani bawalin ya zubo. Kaga wannan bai yi abin da ake cewa istibra'a ba. Matsalar shine baya yin istibra'i. Me istibra'i? Shine ya fitar da kansa da wannan abun. To akwai da ake yin istibra'i, sai ma ce wasifatuhu, yadda ake yin shi istibra'in daga bawali, an yaj'ala zakarahu baina usbi'aihi as-sababa wal ibham. Shine mutun ya sanya al'aurarsa tsakanin dan farce guda biyu, da sababa da ibham. Fayamurruhuma min aslihi ila busratihi, sai mutun ya matse tun daga matosar shi al'aurarsa inda yake mafarin har zawa wajen yankarsa, ya matse ya biyo da wannan hannunsa. To me zashi? Sai ce wayan turuhu, ya matse sa, sai ya matse wannan al'aura gaban sa, zakarin sai ya matse sa. Yaf'al zalika salasan, yana wala tun daga farko har zawa ya zo ƙarshen ya matse wannan wurin so nawa? So uku. Marratin bi khifatin, ta hanyar sauƙi cikin ba tare da ya tsananta makansa, kar ya matse kansa da zai ji makansa, a'a, yayi cikin sauƙaƙawa. Fi salti wan natr, ta hanyar matsa da kuma kakkabewa, yana matsa kuma yana kakkabewa, ya matse kuma sai ya rirrige wannan bawalin, in ya matso sai ya rirrige sa. Kenan koda akwai abin da yayi saura bai fito na bawalin ba, yanzu in yayi wannan guda kaga da ikon Allah duk abin da yayi saura ya mi. Kun fahimta? Ashe mutane na kwafsa, wasu da suna sallah wasu da sallah ko haka ne? Allah ya sauwake. To haka ake istibra'i ta hanyar mutun ya sanya sababa da ibhamukinsa, ya dan matso tun daga mutusar al'aurarsa zawwa ƙarshen al'aurarsa, yana matsewa so tare da matsewa da kuma kakkabewa har ya tabbatar abin da ke cikin nabawaliya ya zuba. Mafhum? Tayyib.
Malace wajibu ghaslu dhakari kullihi li khurujil mani, ya wajiba gaba ɗaya, ya wajiba mutun ya wanke al'aurarsa gaba ɗaya idan mani ya fito masa. Idan mani ya fito mutun dole ne ya wanke al'aurarsa baki ɗaya. Ke sanya ai daga cikin sifar wanka to sai mutun ya wanke daga cibiyarsa zawa goyya, saboda ya tabbatar ko ina ya wanku. Ina fatar mun fahimta. Shi al'aura gaba ɗaya ake wankewa. Malace wa fi wujubin niyyati fi ghaslihi qawlani. Idan mutum mani ya fito masa, idan mutum mani ya fito masa, to shin in zai wanke al'aurarsa sai ya kudurta niyya zai wanke? Tunda wajibi da ya wanke, to sai yayi niyya. Shine malace wa fi wujubin niyyati qawlani. Zance mutum sai ya kudurta cewa zai gusar da wannan kazantar. Malace akwai zance guda biyu inji malam. To menene shi? Wasu ka ce wajibi, suka ce ba wajibi ba ne. Wasu ka ce wajibi ne, sai suka ce ai wannan gusar da mani ibada ne, kuma ibada ba ta yi sai da mi? Innamal a'malu binniyat. To amma abin da yake a'la shine mutun zai kudurta niyya tun gabanin ya, tun lokacin da ya zo zai wanke wankan janaba, zai kudurta niyyarsa, daga nan kuma shike da an wuce wannan gurin. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Nan wajen zancan fitarwar mani, koda ko mutun al'aurarsa gaban sa bai miƙe ba, har in mani ne ya fito masa, to dole sai ya wanke ala zakarin gaba ɗaya, sannan kuma wanka zai biyo bayan sa. Saboda akwai abun da wanka ke, akwai abubuwa guda uku wanda dole sai mutun yayi wanka, arwalla bata wadatarwa: mani, fitowar mani, da kuma jinin haila, da mi jinin biki. Wa'annan wanka bai kusar da su. Amma duk abun da ba su ba, to mutun zai iya yin arwalla. Mafhum? Tayyib. Mala ce faslun, fasali da ya zo ya karantar da mu fi adabi, ay adabu qada'il hajati, la dubban biyan buƙata. Biyan buƙata shine mutun ya je zai bayan gari ko zai bawali. Akwai ladubban da musulunci ya karantar, adab al-islamiyya. Malace adabu qada'il hajati 14 adaban, ladubban biyan buƙata guda 15, 14 ne. Ladabin biyan buƙata guda 14. Al-awwal, malace na farko, zikrullahi inda iradati ad-dukhul qabla al-wusul ila mawdi' al-adha. Ambatan Allah a lokacin da mutun ya nufaci shiga wajen da yake zai biya bukatarsa. Ma'ana idan zaka shiga makewayi ko zaki shiga makewayi, sai ka ambaci Allah gabanin ka shiga. Tun kafin a shiga ake yin addu'a, ba sai an shiga, dan ba a kiran sunan Allah cikin makewayi in ba malaman tsibba ba da Allah ya fita daga bayan su. Su da ɗaya suke amfani da sunayen Allah da baƙaƙe sunayen baƙaƙen Allah a cikin makewayi. Kuskure ne, haramun ne ambatan Allah a cikin mai, ba ambatan Allah a nan, ba ai. Mun fahimci karatun? Masha Allah. Da hakan kafin mutun ya je make ka, in ka zo bakin port sai ka tsaya, sai ka ambaci sunan Allah ka shiga. Haka ake yi. Mafhum? Tayyib. Fa yaqulu, to mi zaka ce? Sai ka ce malaci, sai ka ce bismillah, da sunan Allah. Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina neman tsarin ka da kariyarka, ka tsare ni ka kare ni, min al-khubuth, daga shaydanun aljannu mazaje, wal khaba'ith, da kuma shaydanun aljannu mata. Ya Allah, ka tsare daga sharrin aljannu maza da kuma sharrin aljannu mata. Kaga wannan yana karanta da kai ashe aljannu akwai shari'a ta tare da su. Haka ne ko ba ka ba ne? Malam, baka gane cewa mutane ba su da lahiya, sama ma sun fi damuwar ƴan uwa mata ko sai in kana karantarwa, kana zuwa lakwal. Yanzu a lakwalkin nan tawa gaba ɗaya kaf yana da wuya a yi sati sati ya zo daga landi har samedi a wuce wata wata haɗu ba a ci aljani ya buge ta. Wannan ba shari ba ne, ba ta da kwanciyar hankali, uwayen ba su da kwanciyar hankali.
Kawayenta ba kowa ba zai iya abuta da ita. In kuma ka kuskura ka auro kuma ka shiga cikin jarraba, dan akwai wanda ba sa lura. Na sha fada cewa malaman zamantakewa suka ce kafin a yi wa yariya aure, a yi bikinta da wata 6, akwai buƙatar a lura da abubuwa guda uku. Yariya kafin a kai ta gidan miji, akwai buƙatar a lura da abu guda uku. Abu na farin, lafiyarta. Kuma lafiya, ai lafiya kashi biyu ce ko? Akwai lafiya jismi, akwai lafiya ruhi. Akwai lafiya ta gangar jiki, akwai lafiya kuma ta ruhi. Kun fahimta? To wayannan ɓangarorin guda biyu ya zan wajibi a lura da su. A auna a gashin arjikinta, a lafiya a jiki, wace rashin lafiya ke da kai. Tana da istoma, to a magance. Tana da tension, diabetes, a magance. Kun fahimta? Tana yawan ciyan kai. Wanda ma saboda tsabar rashin adalci na wasu uwaye, sun san diyar suna da matsalar ciyan mara, sun sani, amma sai a barka ka auro ka ta wahala. Dan amarcin ma ka kasa ka gagarce shi wallahi. Kaga ba a kyauta maka ba ai ko ba ai maka adalci ba tsakani da Allah. Wallahi akwai wanda amarcin ma yayi wata ɗaya yana amarcin, yana dan more amarcin, muya yake masa saboda ciyan mara. Ana kata ta ciyan mara ya taso ka ta ji dani. Shi kuma daga cikin illolin ciyan mara, yana daga cikin abin da ke sa yariya ta kasa daga ciki sosai. Kuma baka da natsuwa kai miji, kwana da dare ta taimaka nishi kamar mai shari'a aihuwa. Allah kuma abu ne wanda yana da wuyar magancewa ko galiban, saboda ba a cika kiyaye ka'idodin ba. Akwai magani a musulunci, akwai magani a musulunci wanda Allah ya baiwa sanin su sani, kuma da ikon Allah ana samun magani, ana samun waraka. To kaga irin wa'annan duka ya kamata a magance maka su kafin kai ka zo, kafin a kai mata, kafin a kai ta gidanka, ya kamata duk a ce wannan matsalar ta an magance. Sannan rashin lafiya ruhi, ana ya duk ai mata test, a auna jikinta, ai mata bilan gaba ɗai, a ga miye matsalar jikinta, sai a magance. Abu na biyu, rashin lafiya ruhiyya, sai a ga shin bata da masul jinni. Domin ka auro mace mai masul jinni, in ba ka san kanka ba, to akwai jidali. Kuma kaurin ka ci kai mata karatu kai, to reshe yake iya juyewa da mujiya. Ai ita ruqya ba haka ake shiga ta ba kawai kai tsaye kawai kamar soja ko da ka zaka fada. Ai ba yaki ba ne. Abin tana da adab, akwai shurut, akwai ladubban ruqya, akwai sharuɗin da ya kamata kafin kai ruqya ya kamata a ce kai ka cika su. Akwai shurut lirraqi, kuma akwai shurut lilmurqi. Akwai sharuɗin wanda za a yi ma ruqya sai ya cika su. Ba kowa ba ki ma ruqya. Ke za kuskure ne na kana islamiya, kana malam ustazu, kawai wata yariya aljini ya buge ta cika zaka mata karatu. Na rantsa da Allah kuskure karawa kanka kuskure ne. Akwai sharuɗin da ya kamata kai ka cika, akwai sharuɗin da ya kamata ita ta cika su. Ko kun baita? Kai ka cika sharuɗin, ita ta cika su. Wanda malaman ruqya sun san da wannan. Sannan kuma akwai adab, akwai ladubban ruqya. Sannan kuma akwai kaifiya, akwai yadda ake yin ta. Ko kun baita? To ashe ya kamata kafin ka fara duk ka san wa'annan abubuwan ko? Karatu ne yadda ka san likita bai fara riƙe serangil yana maka allura sai ya je ya zauna ya shekaran nan uku ko ta bakwai shi ko shekara 7 yana karatu, sannan ya zo ya fara gwadawa. To bin babi aula kai ma ruqya ka zo ka zauna ka karanta, saboda kai wannan magance wannan rashin lafiyar yafi wancan matsalar. Yanzu masasara idan ka je likita aka yi maka maganin ta, kaga bata tunda ka raba ni da wani, bari in komo kanka. Amma shi aljani in ya zama to hatsabibi, to yake iya ko yayi atake kinka ko kuma cikin iyalinka. Ko kun baita? Ba shi kaga ko buƙatar kai taka tsantsar, ba ko ina ake ruqya ba, kuma ba kowa ake ma ruqya ba. Eh, kuskure ne ka fada mutu ruqya kawai haka nan kai tsaye kamar kana cin tuwo. Ha, Dole sai an shirya mata, sai ka san kanka, sai ka nutsu kai ma. Allah ya dace da mu. To irin wayannan abubuwan ya kamata a kula da su. A kula da cewa lafiyar yariya tana da cikakken lafiya. Sannan abu na biyu da ya kamata a lura shi shine mu'amalarta. Shin ta iya mu'amala da wanda yake sama da ita a shekaru? Idan bata iya ba, sai a koya mata ga yadda ake mu'amala da uwar miji, ga yadda ake mu'amala da kannan miji, ga yadda ake mu'amala da abokanan mai gida. Duka wannan ya kamata a koya mace su. Abokananka ya za wani mataki wani su wani a wani category za ta aje su. Amma kaga ka auro yariya da zaman to yana take ba abokanan ka ladabi da da'a, ko kai ba ta ba su, an samu jarrabawa. Kusa akwai wanda shi fa matarsa ta fi tsoron, ta fi kunyar abokinsa sama da shi. Ko kuma da wannan yana cewa ashe a gidansu ba a karantar da ita ya ake mu'amala da mijin ba. Ai idan ba za ta ji maganar ka ba, to bai kamata a ce dan abokinka ya wata magana ta ji ba. Min babi aula kai tafi kimanta ka akan kowane makhluki a duniya. Ko kuma auna mata ya ake mu'amala da uwar mai gida, mahaifiyarka. Ta doke ta a matsayin mahaifiya, duk abin da za ta iya ma mahaifiyarta za ta. Amma yanzu yaran yanzu fa wallahi, musamman goma da kuke matasa da kuke har yanzu saura ba su yi aure daga cikin gobe ko sai kunna tsuware daga sai malam Abba. Dan ƴan matan yanzu ba sa son namiji mai uwa ko uba a raye, sun bi son marayi. Allah, sun fi son marayu. Allah ya sauke. To wannan ya kamata a koya ma yariya su gabanin ayi aure da wata shidda. Abu na ƙarshe wanda ya kamata a lura shi shine iya abincinta. Shin ta iya abinci? Alal aqall kafin ka aure da diyarka ko ki aure da diyarki, ki tabbatar alal aqall mijinta zai iya wata guda bai ci kalar abinci guda ba. Ma'ana ana iya masa kwana 15 jere da juna, sai ya yi 15 kafin ya sake cin wani abinci. Malam Umar, ya zamanto cikin ko bai komi ba, duk ini akwai kalar abincin da zai ci. Ta iya nau'in abinci kala 15. Yanzu daga wake da shiga sai maka. Eh, tuwon tuƙi ai sai ta zamanto gwarzuwa ba ko kai tuwon tuƙi ba sai tuwon tuƙi ai tuƙi shi ke aiki nan ne matsalar take. Sai uwayen mu da Allah ya kara musu albarka. Waken ma yanzu tabewa kun ji sun ce tabewa suka yi ka ƴan matan yanzu kun ji kumya ƴan demil. Shi a inda suka yi ƙwarewa ko wajen mai ko wajen kwalliya da ɗaya ɗora hoto istaci da ya ɗauka hoto ko selfie sun fi kowa iyawa nan. Allah ya shirye mu da su. To da haka akwai buƙatar mutum ya nemi tsarin Allah daga sharrin aljannu maza da mata. Wani aljanin zai aure sa ba sai ya ta auren ma baya so. Akwai aljani yana auren mutum, akwai wanda aljani zai aure sai kaga ta kasa yin aure, ko sai an zo ayi auren kuma sai kaga magana ta sha kamar an shuka dissa. Daga nan magana ba za a sake tado ta ba. Kuma wallahi ko ina gaida babban murya, kowa ya tashi ya dinga maka ya dinga ya tsayu akan azkar. Ka daina wasa da riƙon Allah ya kare ka. Halitta ta mafi hadari saboda suna ganin mu ba mu ganin su. To ashe ka nemi tsarin Allah, tunda Allah ya ce zai tsare ka ko, to yi abin da Allah ya ce, da ikon Allah Allah zai baka kariya. Kaga cikin baka yi komai ba, in ka tashi karanta ayatul kursi kafa ɗaya, ikhlas uku, falaki uku, nas uku, ko nan ka tsaya da ikon Allah zaka samu kariyar Allah subhanahu wataala. Amma ka fito baka yi addu'a ba, kana wasa, wallahi kana wasa. Yanzu ne an ga ana, yanzu ne an ga ƙarshen ka fa. Sai mutum ya tashin kasala ya rasa meye. Wani aljani ne ya kulla abota da kai, kawai yana nan kuna yana more jikan girjikinka. Wani ba sai a zo likita a tabin jikin rashin lafiya sai a rasa asa. Shi ya san bai da lafiya, amma a jikinsa kuma an zo sai a nuna normal. Ana akwai matsala ta aljanu ta tare da shi. Kuma ai aljanin ba zuwa ba ne zai shiga cikin jikinka yanzu, a'a, rashin lafiya ne suke sanya cikin jikin mutum, sai a rasa gano wannan abu. Ko kuma ita Allah ya kare. Kuma suna ajiya cikin jikin mutum. Kusan ajiya Irin kasan zaka zo cikin ɗakin ka ka aje wani abu, wallahi alazim a jikin mutum aljini suna ajiya. Ashe dole sai ka ɗauki mataki. Wani za a zo a yi maka wata ajiya mummuna. Akwai wanda za a zo kawai shi kwakwalwarsa za a taushe, sai a yi ajiya a nan kawai an daushe wannan kwakwalwar. Duk abin da za a karanta bai hada komi, kuma bai iya tuna komi. A taba jin Dr. Mansur Isa Yalwa yana ba da labarin wata baiwar Allah da aka yi wa sihiri ta hanyar amfani da baƙaƙen aljanu, wadda da yin auren ta haihu ne da diya, kawai aka kishe ta mata sihiri ta bar gidan, kuma sai aka sanya aljannu suka toshe kwakwalan ko duk wanda ya santa sai ya manta da ita. Mamarta ta manta da ita, mamarta ta manta da ita, mijinta ya manta da ita, danginta gaba ɗaya kaf kowa ya manta da ita. Ita kanta kuma ta manta ita wace ce kanta, ita kanta ta manta kanta wace ce. Ita kanta ta manta ga ta mata wace ce, ta kanta wace ce ba ta sani ba. Akai amfani da kurciya ga sanya laya a kurciyar, sai wani yaro yana wasa ya halbo wannan kurciyar, sai ga yariya ga ta tsaya a inda duk kurciyar ta idan take tahiya, ba ta jin yunwa, ba ta ba komai ba ta ci. Ita kanta kawai kamar ba mutum ba. A irin wannan duniyar kana wasa da azkar dan uwa, da mutane yanzu suna nan baƙaƙen anniya ta musu yawa. Wani ba kawai baka masa komai ba, amma in ya ga kamar ya mutu, haushin ka yake ji. Kuma ka tsaya baka addu'a, wai ka tsaya malamai su maka addu'a, kai malamai su ta kansu suke yi su wallahi. Eh, yanzu malamai su ta kansu suke. Eh, ba wanda zai tsaya bata lokaci wajen maka addu'a, tashi kai maka kanka addu'a da kanka. Alaikum anfusakum, inji Daura ya ce kowa ya ta kansa. Aka ce fasara ayati kowa ya ta kansa. Kaga kai ka tsaya akan kanka kana maka kanka addu'a, Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya kare mu. To sai mutum ya ce Allah ka tsaye daga sharrin aljannu mazaje da sharrin aljannu mata, domin a cikin gida akwai inda aljannu ke tsayawa hurare guda biyar. Akwai duk gida zaka samu a wannan hurin zaka samu aljani duk gida. In ana azkar kuma za su gudu. Kaga a dush ana samun aljannu makewayi, a dushar ana samun aljannu. A inda ake zub da shara ana samun, akwai gidan babu kubila, ba hurin zuba shara, akwai gidan babu dushar. Kai shimfiɗa ka je ka zauna kuna fira, aljannu suna kwantawa akai, ana samun aljannu a nan. Ko kun baita? Shi yasa aka ce idan kai shimfiɗa zaka kwanta, to ka samu dan kyalle ko mushuwar, ka ce bismillah, duk wani mugun aljannu zo ya kwanta sai kai balo da shi, kai sama da shi, wallahi komai ba ai. Ka dai ce bismillah kawai. Amma ka sheda ka da ka zo kawai kai shimfiɗa kawai irin sheda ta gayu da ba a kwashewa, ko zan sheda gayu ba a kwashe ta, sai ta yi shekara ta nan wuri guda. Kai Malam Umar, wallahi shekara take ba doke ta ba. Kawai mu zai daga kawai sai dai ya hadu, kana hada sama wani katar aljanni kawai sai shi rungume ka. Allah ya sauke. Ko mun bai ci karatu ko? Allah ya kare mu. Mali ya ce wa yaqulu, sai ya ce ba'da al-khuruj minhu, bayan ya fito sai ka ce ghufranaka, Allah ka gafarta, gafarka ya Allah. Alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha, godiya ta tabbata da ubangijin da ya tafiyar min da kazanta. Kaga azhaba anni al-adha, kashi da bawli ba kazanta bace. Idan aka bar maka kashi a cikin ka ka kasa fitar da shi, ai akwai matsala ko? Bawali a cikin ka ka kasa fitar da shi akwai matsala. Wa afani, kuma ya bani lafiya. Ashe ka fitar da kashin da kuma bawalin waraka ce, Allah ya warkar da kai. Sai mala ce wala yajuzu dukhulul khala'i bi shay'in fihi dhikrullah, bai kamata ba mutun ya shiga makewayi da abin da ke da sunan Allah a ciki, musamman ɗaliban ilimi da hizibinka 10 ko 5 ka shiga dush, ko kuma takardarka da sunan Allah ka shiga, kuskure ne. Ba a shiga da abin da ke da sunan, ko da ko ba a rubuta shi da Larabci, ko a Turanci kai, ko da Hausa aka rubuta shi. Kai ƙarshe dai muka yare, ko da ƴan uwan yare hilla, ƴan uwan hilla ne aka rubuta shi, ko da yare ƴan uwan hilla ne aka rubuta shi. To in ko sai dange ne abokanan wasa, ko da yaren hilla ne aka rubuta shi, in zaka shiga makewayi to bai kamata ba ka shiga da shi in dai akwai sunan Allah a ciki. Eh, amma in hillanci ne bai komi, amma in akwai sunan Allah a ciki to ka ajiye sa. Mafhum? Tayyib. Maliki cewa kal khatam, kamar zobe Kamar mutum da zobe, kusan zoben Annabi sallam in zai shiga makewayi yana fidda shi, saboda akwai sunan Allah da sunan sa sama. To in zai fita, in akwai sunan Allah saman zoben manzon Allah, in zai shiga makewayi sai ya cire wannan zoben sai ya ajiye shi. Ko kun bayyana? Kuma nan na zo da wata gaba, masha Allah, tunda mun ka kalmar maganar zobe. Akwai wani kuskure na gaba za suna yi, shine sanya zobe a hannun tsakiya. Haram, annabi ya hana, haramun ne. Manzon Allah ya hana namiji ya sanya zobe a hannu. In kana mai ka in baka sani ba, Allah shi yaye maka. Ana sanya zobe, manzon Allah yana sanya zobe ne a wannan hannun ko kuma wannan. Kana aika sanya ko ina, amma banda dan farce na tsakiya. Annabi ya hana. Hadisi a Bukhari. Kuma kana iya sanya zoben ka a hannun dama ko hagu, duk wanda ka sanya yayi, amma dai annabi ya hana ka sanya tsakiya. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mantur kowane hannu zaka iya sanyawa, hannun agogo zaka sai a hannun dama ko a hannun hagu, duk wanda ka sanya yayi daidai, ba laifi. Mun fahimci karatu? Na'am.
Wai an ce wai maza ba su sa zobe in ba na
Eh, abun da yake sunna shine namiji in zai sanya zobe ya sanya azurfa. Namiji in zaka sa zobe ka nemi azurfa kai sa. Ko baita shine. Na'am. In babu to ai da ma shi sa zobe ado ne, ba wajibi ba ne. Na'am. Na kare balo suka ce makaruhi ne, an kyamace shi. Abinda aka bi shine inda azurfa ka sa. Eh, wallahu ta'ala alam. Mun bai ci karatun ko? Da aka kadiyar zobe, ba a sanya zobe tsakiya, sai dai faruta wanda ba na tsakiya ba. Nawasil mala ya ce wala dirham, koda ko dirhami ne, kuɗi, in akwai sunan Allah a ciki to ba za a shiga da su cikin makewayi ba, koda kuɗi ne. Ka san mafi kaskancin al'amari a duniya baki ɗaya kaf kuɗi. Kuɗi daga cikin mafi kaskancin abin da Allah yake ba mutum a rayuwa. Mafi girman abin da Allah yake mutum a rayuwa shine Allah ya baka imani. Mafi girman ni'ima a duniya ka zama musulmi mai imani, ahlus sunna. Mafi kaskancin abin da Allah yake bayarwa cikin ni'imomi shine kuɗi, inji malamai. Kuma su ne mafi soyuwar abin da duk ɗan annabi Adam yake so a rayuwa. Mutum bai da wani abu da yake so a duniya kam kawami. Babu ba wannan, babu zancen shugaba ne, shugaban kasa ne ce bai son kuɗi, ƙarya yake yi. Haka ne? Babu wani DJ ko wani SJ ko wani shabdi cabinet sun ma yi kusan kuɗin wallahi. Saboda sun saba office akwai sanyi, dole gidan kuma a sa sanyi. Eh? Ba shi wanda zai ce ba su, ai je na faɗa ko? Nace abu guda uku ba wanda zai ce sun ishe shi ko su yi mai yawa. Da mi da me? Na farko lahiya, na biyu ilimi, na uku kuɗi. Duk duniya ga ƙarya yake da wanda mace ta haifa, ƙarya yake ya ce wa'annan abun sun yi mai yawa. Duk wanda mace ta haifa a duniya, in dai mace ta haife sa, na rantsa maka da Allah ƙarya yake ce bai son wa'annan abun guda uku ko su yi mai yawa. Yace ni kawai gaskiya sun ishe ni. Ba a taba mai kuɗin da ya ce ba shi kuɗi su yi mai yawa. Balma mutun yana ƙara son kuɗi ne in ya tara su da yawa ko? Wallahi wai ya zo mai kuɗin wanda bi kowa kuɗi garin gafi ka son kuɗi wallahi. Allah ya datar da mu. Sunna ce ta rayuwa. Kuma Allah ne ya faɗa wa innahu li hubbil khairi. Allah ya ce lalle dan annabi Adam game da son kuɗi, Allah ya ce la shadide, mai tsananin so ne gare su. Ai tunda Allah ya ce ana son su. Wani malami yake cewa idan mutum ya ce maka kana son abu guda biyu, ya ce ya rena ka ne. Yace in ya ce ka ce ka son abu guda biyu, ya rena ka ne. Idan mutum ya ce wani akwai son kuɗi gare ka, ran ma ne yayi. Idan mutum ya ce a wani akwai son mata gare ka, ran ma ne yayi. Kun ba ci karatu yo, in ba a son mata ya sako ta gidansa. Na'am, Allah ya dace da mu. Abu lokaci yayi ko? Mu kwana a nan kenan insha Allah. Mu kwana a nan. Wala yajuzu al-istinja'u bi shay'in fihi dhikrillah, bai kamata mutun yayi istinja'i, ya tsabtace kansa da abin da ke da sunan Allah a ciki. Sai mu tashi asani a sati mai dawa in Allah ya yarda.
Da fata abin da muka faɗo ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuma na kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, bukatunmu na alkhairi Allah ya ba mu abin rubutu, bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna, kurakuranmu kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah subhanahu wataala ya sa mu wanye lafiya a wannan rayuwa. Ɗan kasuwanmu Allah ya sanya albarka a kasuwanci, ma'aikatanmu Allah ya sanya albarka a ayyukan da ake yi, ɗaliban ilimi musamman ma su kan gabar jarabawa bak birebe, Allah subhanahu wataala ya shiga cikin al'amarin ya ba su nasara, ya ba mu nasara gaba ɗaya a rayuwa, ya sanya albarka cikin abin da ya ba mu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu taimakon sa, iya mu da iyawarsa. Wannan ƙasar ta mu ta Niger, Allah ka ganta, kaga halin take ciki, ya Allah tana buƙatar taimakon ka, Allah ka taimaka mana a rayuwa, Allah ka kare mu, ka kare mu mutuncin mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.